To fa, a yanzu haka dai wani rahoto da muke samu da ɗumi-ɗuminsa na cewa gwamnatin jihar Sokoto na can na ta shirye-shiryen tsige sarkin musulmi wato Sultan. Kazalika ƙungiyar kare haƙƙin musulmai ta Najeriya wadda aka fi sani da MURIC ta koka kan shirin da gwamna Ahmed Aliyu na jihar Sokoto yake yi na tsige sarkin musulmi Alhaji Muhammadu Sa'ad Abubakar na uku. Kamar yadda babban daraktan ƙungiyar kare haƙƙin musulmi wato MURIC wadda Farfesa Ishaq Akintola ke jagoranta ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin, inda ya ce wannan takaddamar na zuwa ne a daidai lokacin da ake ta cece kuce da takun saka kan tsige wasu sarakuna a jihar Kano. A baya dai gwamna Ahmad Aliyu ya kori sarakunan gargajiya guda 15 bisa wasu laifuka. A cikin sanarwar da sakataren kare haƙƙin musulmi na ƙungiyar MURIC wato Akintola ya ce musulmin Najeriya sun ƙi amincewa da duk wani tunanin tsige sarkin musulmi. Shugaban ƙungiyar ta kare haƙƙin musulmi wato MURIC ya yi gargaɗin cewa kada gwamna Aliyu ya yi yunƙurin tsige sarkin musulmi domin hakan ba ƙaramin haifar da tarzoma zai yi ba a Najeriya. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da yadda ake tsige sarakuna musamman ma a yankinmu na arewacin Najeriya. Sanin kowa ne cewa fadar sarki ta Sokoto ba ƙaramar fada ba ce kuma mai tarihin gaske mai kuma ƙarfin faɗa a ji a Najeriya, inda ake ƙoƙarin wulaƙanta ta tare da ƙasƙantar da ita da kuma rage mata daraja da ƙima a idanun kowa a yankin arewacin Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya, kamar yadda aka wulaƙanta masarautar jihar Kano. Sanin kowa ne jihar Kano, masarautar jihar Kano na ɗaya daga cikin masarauta mai ƙima, mai daraja, mai kuma ƙarfin faɗa a ji a arewacin Najeriya. Amma sannu a hankali sai da 'yan siyasa suka wulaƙantar da wannan masarauta, suka rage mata ƙima, suka zub da mutuncinta a idon duniya. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna goyon bayan tsige sarkin musulmi ko kuma kuna da ra'ayin da za ku bayyana dangane da wannan batu?